أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 30 ga watan tara ko shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammad na? Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratu Ibrahim, aya ta 28 ko? Kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana, menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, alam tara, baka gani ba, duk wa'azin da aka yi tun daga Bakara zuwa Nasi, tun daga wannan farkon surar har zuwa nan, baka ga ilal ladina, waɗanda baddalu, suka canza ni'imatallahi, ni'imar Allah. Baddalu, suka canza kitaballahi, littafin Allah. Baddalu, suka canza qur'anallahi, qur'anin Allah. Wato shine ni'ima ɗin da Allah ya yi. Allah ya aiko manzanni sun zo da sako daga Allah, sai suka ajiye suka ɗauki wani abu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sun canza ni'iman Allah. Wa menene? Kufran, ko suka ajiye shiriya da imani suka zaɓi kafirci. Wa ahallu, suka saukar da qaumahum, mutanensu, daral bawari, gidan hallaka. Ashe kenan duk waɗanda suka ajiye littafin Allah suka ja mutane akan wanda ba littafin Allah ba, to sun saukar da su a gidan mahallaka. Ƴan uwa musulmi, ni'imar Allah shine aiko manzo, ni'imar Allah shine sauko muku da Alqur'ani, wanda yayi kaza zai samu aljanna, wanda yayi kaza zai shiga wuta. Malam, ni'ima ta ƙare, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ne suka canza, suka ɗauki wani abu daban don zaimawa kansu kafirci. Wa ahallu, suka saukar da qaumahum, mutanen su, daral bawari, gidan hallaka, shine gidan wutan jahannama.
جهنم يصلونها وبئس القرار.
To wayannan jahannama, wutar jahannama, yaslaunaha, za su shige ta. Wa bi'sal qarar, kai matabbaci inda za a zauna a ce wurin zaman mutum yayi muni a cikin gidan wutan jahannama. Yan uwa musulmi, sai ya ce,
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Waja'alu, ta wannan hanyar suka sanya wa lillahi Allah, suka sanya masa andadan, kishiyoyi. Allah na tsara addini, wasu mutanen na tsara addini. Allah na kafa dokoki a yi kaza a bar kaza, wasu mutane na tsara dokoki a yi kaza a bar kaza. ‘Yan uwa musulmi, ashe duk wanda ya bar dokan Allah ya bi dokan wani, ya sanya ma Allah kishiyoyi, liyudillu, don su ɓace, an sabilillahi, gabarin hanyar Allah. Allah ce kul, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya musu, tamatta'u, ku je ku ji daɗin duniya, fa inna masirakum ila nari, lalle makomanku shine zuwa wuta. Allah ya kare mu. Yace,
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce Annabi, kul, ka gaya wa bayi, Li ibadiya, ga bayina, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah, suka yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suka yadda da Alqur'ani. Ka gaya musu yuqimus salata, mansubun ay ala ta'zim, mansubun alal amri. Wato an share nu ala don mahallin abinan ne, wato mahallin jazama ne a wurin. Ai shine mansuban majzumun alal amri. Kace yuqimus salata, su tsaida sallah, ai wa atimmu salata, su cika wannan sallar asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, kar su kuskura wata ta wuce su, su tsare ta da kyau inji Allah. Wa yunfiqu, kuma su ciyar, mimma razaqnahum, daga abun da muka azurta su, su fudda zakka, su yi sadakoki ne yau da kullu, su taimaki marasa ƙarfi, su daga addinin musulunci, sirran ko a cikin asirce, wa alaniyatan ko a bayyane, duka fa in ma hiya, Allah ya karɓa, ai dai domin Allah. Min qabli, shi wannan aiki inji Allah, min qabli, tin gabanin an ya atiya yawmun, wani yini ya zo, nikiratu li ta'zimi shani. Wannan yini la bai'un fihi, babu saye da sayarwa a ciki, ba za a je a saro kaya a zo a kasa a filin lahiran. In ka kasa wa zai saya? Ba mai sayen abinci, ba mai ɗinka tufa, ba mai komi. Duk abin da ka gani a kiyama kun fa yakunu ne. To saye da sayarwa mai zaka? Allah ce babu wannan saye da sayarwa. Wala khilalun, babu badaɗantaka. An kama abokina wanda nake ji da shi, ban ga ta zama ba, zan je in karɓo shi. In a lahira ne sai dai ka zauna, ba zai karɓo maka ba wallahi. Duk yanda kuka kai da badaɗantaka da mutum, in dai an kama shi a lahira to ya kamu. Allah ya ce dangantakan abotakan ku da soyayyan ku ba zai amfanar ba, ba zai kwato ba. Sai ya ce
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Ya ce mana Allah ya ce Allahu mai wannan magana fa, wanda yi wannan magana yanzu, Allahu shine Allah. Allazi khalaqa samawati wal arda, kaji masu abun wanda ya kago halittan sammai da ƙasa da babu su, bayan ya haluce su, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ba wanda ya isa ya musu, domin ko yanzu haka ana halin cikin ruwa ne, kuma da shi ne muke samu mu ci abinci. Ashe babu mahallin musu aure. Fa akhraja bihi minas samarati, da ruwan ne Allah ya yi amfani da shi ya fitar da dukkan tsirrai da aka sani, dukkan ƴaƴan itace, kuma ya fito da ƴaƴan itatuwan nan da abincin nan da aka tsira, rizqan lakum ay ta'aman lakum, ya zama abinci gare ku. Wa sakhkhara lakumul fulka, sannan ya hore muku jirgin ruwa. Jirgin ruwa ga sunan a cikin ruwa, litajriya fil bahri, don jirgin ruwan ta gudana a cikin teku, ta ɗauko muku kaya, ta sauke, ta koma ta ɗauko muku kaya, bi amrihi ay bi idnihi, da izinin Allah. In kaga jirgi ya tuka ya tafi da izinin Allah ne. Idan ya ce ya tsaya sai ya tsaya, kai in ya ce ya nitse ma me yake yi? Nitse yawan yake yi malam. Yawa zai tare shi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa sakhkhara lakumul anhara, ya zo ya kuma ya hore muku, ya kekkeka muku koramu. Kaje wani gun ka gani ruwa kurin yana gudana, kaga noman rani gashi nan ba iyaka kawai malam ɗan uwa musulmi. Wannan duk baiwa Allah yake cewa don ya nuna mana shi ya cancanta a bauta masa. Wanda bai yi wannan ba, idan ka bauta masa ka bauta wa banza. Ya ce mana
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Sai mana
وسخر لكم الليل والنهار.
Wasakhkhara lakum shamsa, sannan ya zo ya hore muku rana, ku bani Adama kuna amfani da ita. Wal qamara, ya hore muku wata kuna amfani da shi. Allah shi kaɗai ya san iya amfaninsa. Kwarai da gaske, ku dai ku jawo ta ku sola da ita, daga nan za ku fara gane amfaninta. Da'ibayin, da rana da wata Allah ya hore muku su da'ibaini, jariyaini, suna gudana kuma har abada, daga nan sai sun dangana da tashin alkiyama.
Wa sakhkhara lakumul laila, sannan ya kore muku dare, wannan hara da yini, wannan ya shiga, wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan ya fita, kuna amfani da shi. Allah kaɗai ya san iya amfanin da dare da yini yake muku, ‘yan uwa musulmi. Yace
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Yace mana Bayan wannan ni'imomi, wa atakum, kuma ya baku, min kulli, daga dukkan ma sa'altumuhu, abin da kuke roƙansa. Kai, wa ma lam sa'altumuhu, da wanda ma baku tambaye shi ba. Domin wata kyautan kanka baka yi tsammani baka yi zato ba Allah yake baka ita. Sai dai kwatsam kawai. Ashe da abin da kuka tambaya da abin da Allah baku tambaye shi wani alkhairi yana baku. Wa in ta'uddu, kai inda za ku tsaya ku lissafa ku ƙirga ni'matallahi, ni'iman da Allah ya muku, la tuhsuha, ba ku isa ku kiyaye ta ba. Ka tsaya a jikinka kadai kawai, a tsaye da kai jikinka kawai, a ce to kai malam gashin kanka guda nawa ne? Zaka iya? To ka gani ba je ko ina ba. Kai a tsaye da kai a jiki, kar a fita waje, ni'imomin da Allah ya maka na ji, a'a, kai kanka a ce malam dakata, ka tsaya, eh, gashin kanka ƙwaya nawa ne? Tun daga nan ma an kure ka kawai nimar Allah. Balle a shiga sauran halittun da suke jikinka, ƴan uwa musulmi. Innal insana, lalle mutum, la zalum, mai yawan zalunci. Yanzu yaya wanda ya maka wannan aiki kuma ka bari kana bautan wani, wani irin zalunci ne wannan? Yaya wanda ya wannan maka wannan aiki, ya zaɓi littafin da ya dace da kai shine Alƙur'ani, ya turo maka, kuma ka ajiye ka ɗauki wani? Ka innal insana da zalum, lalle mutum mai yawan zalunci ne, kafarun ko mai yawan kafirci, kafarun fa'alun, in ka koma sara mai yawan kafirci ba mai kafirci ba, inji Allah. Sai ya ce
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Sura ta koma kan kambinta, domin daga farko ma ta ce suratu Ibrahim alaihi salamu ko? Haka ta faɗa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta koma kokon ƙwaryarta. Yanzu za ta faɗi labarin kuma na Annabi Ibrahim wanda ta zo da sunansa. Wa idh Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka tunatar da mutanenka, ka karanta wa mutanenka wannan labari a cikin Alƙur'ani, lokacin da shi Annabi Ibrahim, qad qala Ibrahim, haƙiƙa Annabi Ibrahim ya ce, Rabbi, ya Ubangijinmu, wannan ba'da bina'il baiti kenan, bayan ya gama ginin ɗakin Ka'aba, duk wannan addu'o'i da na Bakara da wayannan duka bayan ya gama ɗakin Ka'aba ne yake tsaya a gindin Ka'aba yake wannan addu'o'i. Yace Rabbi ya uba rabbi ja'al, rabbi ja'al ko hadal balada, ya Ubangiji na ka sanya wannan gari na Makka aminan, ya zama amincecce, wa man dakhalahu kana aminan, wanda duk ya shiga wannan gari ya zama amincecce, wanda ya shiga wannan harami ya zama amincecce. Kuma wajanubni, ka kare ni, ka nesanta ni, ba ni kadai ba, wa baniya da ƴaƴana, ka nesanta mu an na'budal asnama, kar mu bauta wa gumaka. Kaji roƙon da Annabi Ibrahim ya zuriyansa, ƴan uwa musulmi. Sai yasa aka haifi annabi, aka haifi annabawa, aka yi tattaba kunnin tattaba kunnin, duka annabawa Allah ya jera masa. Yace kar mu bauta wa gumaka. Annabi Yusuf ya zo ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati wattaba'tu millata aba'iya Ibrahima wa Isma'ila ko wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi. Malan kaji zuriyar Annabi Ibrahim, dan uwa musulmi. Sai ya ce mana
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Ya ce mana
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Rabbi, Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji na, inna hunna, lalle su gumaka. Ka san wani zai ce sassaƙan itace ne kawai. Ai na, ai gumaka, ai ma wasu gumakan sun fi sassaƙan itace sharri. Ya shi wannan gunki bai maka magana ba, bai ta inda ma zai yaudare ka, haukanka ne kawai ka je kana dukawa abu da ka sassaka da hannunka, wannan ana kiransa hauka. Amma gumaka masu cutarwa, masu magana. Mala Ko ta ɓangaren rubutu ko ta ɓangaren baki, su karkatar da kai ka bar na Allah ka kama su. Wannan gumakan sun fi muni, ɗan uwa musulmi. Innahunna, lalle waɗannan gumaka, adlalna, sun ɓadda, kasiran, da yawa, minan nas. Allah kaɗai ya san waɗanda za su tafi wuta saboda waɗannan irin gumaka. Annabi Ibrahim ya ce, fa man tabi'ani, wanda duk ya bi ni, ai ala tauhidillahi, akan tauhidin Allah nan Annabi Ibrahim yake faɗa. To fa innahu minni, ko a lahira muna tare da shi. Wa man asani, wanda duk ya saba mini, ya bar tauhidin da nake kai, fa innaka, to wala kai tausayi irin na Annabi Ibrahim ne. Wai yana kama kafa ne fa. To fa innaka, lalle kai Allah bai ce ya shiga wuta ba, sai ya ce gafurun, kai mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. Malam kuji malam tausayi wajen Annabi Ibrahim. Maimakon ya ce wannan gumaka sun ɓadda mutane, wanda duk ya kauce musu ya bi ni muna tare, wanda duk ya saba mini zai shiga wuta, a sai ya ce fa innaka gafurun, kai mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. Sai yasa aka buɗe wa zuriyar Annabi Ibrahim ƙofar tuba. In akwai wanda ya shirkan ya tuba, ya koma ga Allah don ya zauna daidai tare da Annabi Ibrahim in kiyama ta yi. Sai ya ce,
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Aidan.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya ce mana,
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Eh mana, zar'in inda tanwinun hukmuhul izhar. Li dhikril ay, li dhikri menene ay aini ba'daha wal ainu min hurufil izhari. Don haka sai ka tsallaka kuma ka dawo ka gyara kayanka. Ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, inni ni Ibrahim, askantu, bayan na gina ɗakin Kaban nan, to Allah na zaunar da min zuriyati, zuriyata, Annabi Isma'ilu kenan, don tare suka gina Kaba. Ko ba haka ba? Ya fa Ibrahimul qawaidu min albaiti wa Isma'ilu, tare da ɗansa suka gina. Bayan sun gina wannan ɗakin Kaba, ya gama addu'o'insa, sai ya bar Annabi Isma'ilu a waje da mahaifiyarsa. Shikenan a nan ya ba su. Yace to na zaunar da su biwadin, a wani kwari, ghairi zi zar'in, kwarin da babu shuke-shuke, babu ƴaƴan itatuwa, sahara ne da duwatsu kawai bushashe. Amma na zaunar da su inda baitikal muharrami, a ɗakinka tsararre mai daraja wanda ya fi ƙarfin a kawo masa hari. Annabi ya ce na zaunar da su a wajen. Ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, dalilin da ya sa na zaunar da su, ga lamu ta'alili, ya ce liyuqimus salata, don su tsaya su tsare sallar nan, su tsaye da sallar nan a ɗakin Ka'aba. Allah ina roƙonka, in ji baba addini Annabi Ibrahim, faja'al afidatan, faja'al afidatan, ka sanya zukata, minan nasi, na mutanen duniya, wanda duk ya ce yayi imani, Tahawi ilaihi, zukatansu su tafo zuwa wannan wuri. Shi yasa kaga musulmi in dai Allah ya bashi kuɗi bai da buri banda ya je Makka. Kai ko wanda bai je bai da kuɗin ma, kullun shekara ina ma da ya samu ya je Makka. Allah ya ɗan fara zuwa Makka da aikin haji a zukatan mutane. In dai musulmi ne, yan uwa musulmi. Ba musulmin da bai da wannan niyya, sai dai kawai in Allah bai bashi iko, magana ta ƙare. Don haka Annabi Ibrahim ya roki wannan, daga nan Allah ya ɗauki magana isun zuwa son aikin haji, magana isun sun zuwa Makka ya matsala a zukatan masu imani musulmi. Kowane musulmi yana so ya je. Bayan nan ya ce warzuquhum, ka azurta mutanen wannan gari da abun da ba su da shi, shine wadin gairi dizar'in ko? Ya ce to ka azurta su minas samarati, na daga ƴaƴan itatuwa. Addu'a ko takar sai ka noma ɗan itace a garinka, in an kai shi Makka sai a fi ka arha. Ya ƙwarai da gaske, har gobe har jibi haka take. Kai za ka noma, a yi sa takarda a duba lafiyansu, a je a yi odansu a kai su Makka.
Daga inda kuka sayo in ka zo maka yafi arha. Bayan nan su ma kuma gashi shuke-shuken yanzu ya zauna suna yin sa na zamani, komai ya kankama. ‘Yan uwa musulmi, kun ji abin da a roƙon Annabi Ibrahim yayi wa garin Makka, ‘yan uwa musulmi. La'allahum yashkurun, aini kai yashkuru ni'imataka ya Allah. Annabi ya ce don su gode wa ni'imarka, sai ya ce,
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Imana. Rabbana, Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangijinmu, innaka lalle kai Allah, ta'alamu kana sone da ma nukhfi abin da mu Ibrahim muke boyewa a ranmu. Na menene? Ne? Na san ɗansa, ka ci gari. Na san ɗansa Annabi Isma'ilu. Na san ɗansa Annabi Isma'ilu. Wa ma nu'linu, da abin da muke bayyanawa na mi? Na ɗansa Annabi Ishaqa. Amma kar ku tambayi aya a wannan mahalli. Yawwa. Alai Mahmud yana kallo na, yana jira tambaye ni aya. Babu aya ana. Amma maluma suka ce ta'lamu ma nukhfi, ka san abin da muke boyewa na son Annabi Isma'il. Wa ma nu'linu, da abin da muke bayyanawa a zahiri na soyayya ga ɗana Annabi Ishaqa. Wato sai aka mai da shi kamar ɗan fari da wanda ya bi ɗan fari. Ka san wasu ko suna son ɗan farin su baya fitowa fili. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai ƙabilun da suke yin wannan. Wato sai ma ɗan ya shiga wani wahala inda a idon mutane ne, sai uwar ba ta kula ba. Amma inda a ɗaki, in har yanzu ko Hausawa da kuka daina, kuka ritaya. Har yanzu, amma wani kun har yanzu ana yi. Har yanzu mu Fulani inda cikin mutane ne ɗan yana kuka ba ta ɗauka ba. Har yanzu, har gobe Alhaji Muhammad. Sai dai a kawo mata. Sai an yi abu yanda za a san yadda za a yi dai. Amma in a ɗaki ne ka je ka gani. Kaga abun da ya lulluɓe ne. To haka maluwa suka ce. Amma dai Allah ya ce, Rabbana, Annabi Ibrahim ya ce, Rabbana ya Ubangijinmu, innaka lalle kai Allah, ta'alamu kana sane da ma nukhfi, to ba na son Annabi Isma'ilan kawai ba a ɓoye. Ai duk abin da zuciyar Annabi Ibrahim ta kulla na alheri Allah ya san da shi. Wa ma nu'linu, da abin da muke bayyanawa a fili a zahiran ibada gashi nan ya Allah ka sani. Wa ma ya khafa ala Allah min shay'in, babu wani abu da yake buya wa Allah. Abun nan fil ardi a cikin ƙasa yake, wala fis sama'i ko a cikin sama. Ai face Allah ya san wannan abu. Sai ya ce,
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Malam kaji ba, Annabi Ibrahim ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, na gode maka. Allahn da allazi wahaba li ya bani kyauta alal kibari bayan na tsufa. Malamai suka ce yana da shekara 100, matarsa tana da shekara 95, ya wuce ta da nawa kenan? Eh? Da shekara 5 ya bata. Wasu suka ce yana da shekara 120, matar tana da 80. To shi dai Allah bai faɗi haka ba. Amma dai ya ce Allah na gode maka da ka mini kyauta alal kibari, ai ba'dal kibari, bayan na tsufa. Kyautan mi? Isma'ila da ka bani kyauta. Kaji maganar malamai ta fito. Da ka bani kyautan Isma'ila wa Ishaqa, kuma ka daɗa min kyauta da Annabi Ishaqa. Malam kaji abin da Annabi ya ce. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, inni babu addini Annabi Ibrahim, la sami'ud du'a'i, lalle mai jin addu'a ne. Yayi addu'a kuma Allah ya ansa masa. Allah ka biya mana buƙata mu ma. Yace mana,
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Imana sallah, sallah, sallah.
ربنا وتقبل دعاء.
Annabi ya ce rabbi ja'alni, ya Ubangiji na, ni Ibrahim ka sanya ni muqima salati, mai yawan tsaye da sallah, mai tare sallah, mai tsaye da ita, mai kula da ita. Ba ni kaɗai ba, wa min zurriyati, zurriyata ma ka sanya su zama masu tsaye da sallah, masu kula da ita. Bala wanda baya sallah fa kafiri ne.
Annabi Ibrahim ya ce rabbana ya Ubangiji na, wa taqabbal du'a'i, ka karɓi addu'ata. Kaji abin da Annabi Ibrahim ya roƙa. Yace
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Rabbana ghfir li, Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ka gafarta mini ni Ibrahim, wa liwalidayya, ka gafarta wa mahaifana guda biyu. Shi dai an san Azara kafiri ne, ba a gafarta mishi ba. Annabi Ibrahim Allah bai karɓi roƙonsa a nan ba. Yace ba za mu gafarta wa babanka ba domin kafiri ne. Shi ma Annabi Ibrahim falamma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi, daga nan Annabi Ibrahim ya huda tsammani, ya ce to baba ni ma ba ni ba kai. Don haka wasu suke gani kila to a iyayen kila akwai ko ƴan uwan baban ne wanda suke musulmi, wannan dai Allah bai faɗe shi ba. Walil mu'minina, Annabi Ibrahim ce Allah ka gafarta wa dukkan sauran mu'mini na duniya. A yaushe? Yace yawma yaqumul hisabu, ran da hisabi zai tsaya. Al hisabu shine fa'ilun marfu'un, yaqum fi'lun mudari'un marfu', al hisabu fa'ilun marfu'. Ranan da hisabi zai tsaya. Sai ya ce
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Yace mana
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan, kar ka zaci Allah marafkani ne, bai kula ba, bai damu, wai bai san amma ya amalu zalimuna, abin da azzalume suke aikatawa ba. Don kaga an bar su su yi gabar, su yi yamma, su yi kaza, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Don su yi nan su je ƙasar waje su je su dawo, abun da baka sha'awa kai kana ga kaman Allah baya son ka. Ba haka ba ne, kar ka yi zaton azzalumai waɗanda suke shirka da Allah, waɗanda Allah ya aiko musu sako na musamman suka yadda shi suka ɗauki wani abu, wai kar ka yi tsammani Allah bai san da su, bai san abin da suke ciki ba. A'a, innama yu'akhiruhum, kawai yana jinkirta musu ne, ya ba su talala li yaumin, zuwa ga wani yini, tashkhasu fihi al-absaru, wanda ido zai bututtuke ya ɓaci. Ranan da ido zai rena fata, inji Hausawa ko? To wannan ranan Allah ya ce nake musu tanadi. Sai ya ce
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Ya ce mana Idan ranan ta zo aka kira su, yawma yada udda'i ila shay'in nukur, yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja la. Idan wannan lokacin yayi aka kira su wannan kiran, Allah ce zaka gansu hal insu mansubun bil ya'i nun iwadan anizi bil ziyadati, muhti'ina, ana gaggauta su, muqni iru usihim, idan sun zo wurin zaka ga suna karkatar da kawunansu, suna sunkuyar da kawunansu, kamar an kamo ku da yawa a ɗaure, kaga an shiga da mutum ɗaya ana gana masa azaba. To in an lura da kai baka so kaga azaba, sai kana haka, don ana jira in an masa, to kai kuma za a shigo da kai, yaya za ka kalli wannan abu? Saboda haka da sun ga wannan bala'i, Allah ce za ka suna ɗan kau da kansu, ba sa so su kalli abu, saboda ko sun za su shiga ciki. La yartaddu ilaihim tarfuhum, idan idon su ya karkace suna kalli kalli, kaman idanun nasu ba zai dawo musu ba. Wa afidatuhum, a lokacin kuma zukatansu hawa'un, sun wofanta, la khaira fiha, babu wani alheri a ciki da ake tsammani wanda za su samu sauƙi, babu a zukatansu. Allah ya kare mu. Yace
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Yace mana
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Wannan ai abun tsoro ne ya tabbata. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa anzirin nasa, annabi Muhammadu ka gargaɗi mutane, ka gargaɗe su yauma yinin da ya atihimul azabu, azaba za ta zo musu.
Idan wannan azaba ta zo, fa yaqulu allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, ga Allah ya aiko musu suka ƙi ko suka canza, suka ajiye saƙon Allah suka ɗauki wani. Allah ya ce to irin waɗannan, rabbana, za su ce ya Ubangiji mu, in azaban ta cin musu, a kirna, Allah ka jinkirta mana, ila ajalin, zuwa wani lokaci, qaribin, na kusa kusan nan, kar a karɓi ranmu. Idan aka jinkirta mana, nujib da'awataka, za mu ansa kiran da ka mana a Alƙur'ani. Wa nattabi'ir rusula, za mu bi waɗannan manzanni da ka turo. Malam kaji, wannan magana ba za ta yi amfani ba, don lokaci ya riga ya ƙure. Allah ya ce awalam takunu, za ku nemi wannan alfarma, shin ba ku kasance a qasamtum, kun yi rantsuwa ba, min qablu, kafin gamuwarku da wannan rana, aka kira ku diddire, aka kira ku da rana, aka kira ku da yamma, aka kira ku yau, aka kira ku gobe, aka kira ku baɗi. Malakum min zawali, kuka ce ba wanda ya sai hana ku ku bi abin da kuke bi. Ba haka aka yi ba? Malakum min, kuka ce ba za ku gushe ba, kuna nan kan abin da kuke kai, ba za ku bi littafin Allah ba. Har ma kuka ce wanda ya riƙe littafin Allah ma kafiri ne, bi ta da kullu. Ba ku ba ne? Yace
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Wasakantum, kuma kuka zauna, fi masakini, a cikin gidaddaji, wato kufayi ake cewa ana. Kufayin alladina zalamu, waɗanda suka zalunci, anfusahum, kansu da kansu. Ko dai ba ku zauna a kufayin adawa ba, Qur'ani ya ba ku labari. Ko dai ba ku zauna a kufayin samudawa, Qur'ani ya ba ku labari. Ko dai ba ku zauna a mutanen Shu'aibu ko mutanen Lutu ko mutanen Ibrahim ko mutanen Nuhu ba, Alqur'ani ya ba ku labari. Kuma wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim, yadda muka aikata musu, muka darkake su, muka ba ku labari. Wata bayyana lakum, ya bayyana gare ku. Kai wa darabna lakumul amsala, mun yi amfani da wannan Qur'ani, inji Allah, mun buga muku misalan su iri iri, mun ba ku labari. Yace
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Wa qad haqiqa, su waɗancan da na buga muku misali, na ba ku labarin su, annan dauri ɗin makaru, ku ji da kyau ko mutanen Annabi Muhammadu, su sun kulla makirci, makrahum, irin makircin su, maf'ulun mutlaqun mu'akkadun li fi'lihi, irin makircin da suka iya suka kware akai. Ashe tunda suka fara kulla makirci, wa inda Allahi makruhum, ashe Allah na nan yana shirya maida musu makirci. Su ba sani ba, kowa sai da ya kammala makirci zai zartar, Allah sai ya saki makircin ya kona su, haka ya musu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma fa bari ku ji labarin nauyin makircin su. Wa in kana makruhum, haƙiƙa makircin su so kulla a bayan ƙasa, inda za a ɗora shi akan duwatsu, la tazula min jibalu, duwatsu za su narke su zama yashi. Malam kaji, sai yanzu wani makirci ne ba a shiryawa malam. Kaga Allah ke ba labari a mutanen Annabi Muhammadu, ya ce
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Yace mana
إن الله عزيز ذو انتقام.
Fala tahsabanna Allah, don haka kar ka zaci Allah mukhlifa wa'adihi, mai saba alƙawarin sa ne. Abin da yayi alƙawari na azabtar da irin wannan masu makirci, Allah ba zai fasa ba. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba zai fasa ba sai ya musu. Kuma fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula, kar ka yi tsammani Allah zai saba wa manzanninsa alƙawari. Ya musu alƙawari, inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya, to kuma ya taimake su. Duk annabawan da Allah ya aiko, in ka binciki tarihinsu, kowane annabi an tseratar da shi da wanda suka yi imani, an halakar da arnan da suka ja da shi. Alƙawari ya cika. Don haka kar ka yi tsammani Allah zai saba wa manzanninsa alƙawari. Inna Allah, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne. Duk wanda ya ce zai halaka, ba wanda ya taba tsira. Dun tiqami, Allah kuma abocin azaban ramuwa ne.
Azaban fushi daban take da ta nishadi. Ya kware da gaske daban take. Azaban ramuwa ta fi muni, ɗan uwa musulmi. Saboda duk wanda aka masa ya ce bari ya rama, to in ya zo yakan rama abin da ya fi wancan ɗin. Saboda ya yi fushi. To Allah mai azabar ramuwa ne ga wanda suka bashi haushi suka fusata shi. Da yaushe za a yi?
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Sai mana. Yau ma'ayinin da tubaddalul ardu za a canza ƙasa, ghairal ardi ba wannan ƙasar da ka sani ba, was samawatu an canza sama ba wannan saman da ka sani ba. Eh, ƙwarai da gaske duka za a canza su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan an canza su, a so a shimfiɗa sabuwar ƙasa, wannan ƙasa sabuwa da aka canza fil, baka da dattin kowa a bayan ƙasar nan. Haka Allah ya karka ce daga ina ta zo, ta farkon daga ina ta zo? Ba ina. Ta farkon wa ya kawo ta kuma a ina ta zo, tunda da ba ta. Sai ka bar wa Allah Allah kawai. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ƙasa da za a kawo ita ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Za ta yi wani irin haske amma da hasken ubangijinta. Saboda Allah haskensa ba zai gano ba. Saboda haske bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta, ba a taba ganin irin wannan hasken ba. Daga nan ne wa wudi alkitabu za a je su keli, Allah zai hukunci. A zauna ai kotu, ai shari'a, a kai dan wuta wuta, a kai dan aljanna aljanna. Wakila alhamdulillahi rabbi, a ce godiya ta tafi daga Allah, kotu ta tashi. Akwai wanda zai warware wannan hukunci? Ba maganar banza ake yi ba. Allah ya yi hukunci. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ran da wa barazu lillahi alwahidil qahhari, idan aka canza wannan ƙasa, aka shimfiɗa sabuwar nan, to a lokacin nan Allah ya ce wa barazu lillahi, duk wani wanda aka binne shi a bayan ƙasa, a ƙarƙashin kabarin nan, Allah ya ce sun fito wa mutane, sun fito wa Allah fili. Babu wanda ya rage kuma. Ƙasa ta yi girgiza, ce ƙasan ta yi girgiza irin yadda ake rere geron da aka sussuke. Ƙaiƙayi yayyo ina? Yayyo sama. Haka ake mata. Allah ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Da an girgiza ƙasa irin girgizan da Allah yake buƙata ta yi, za a tankaɗe duk wanda ke cike huto, za ta hudda abin da duk ya nauyaye ta, inji Allah. To daga nan fa za a bayyana ga Allah alwahidi makaɗaici alqahari mai fawa, sai abin da ya ce mana.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Daga an fito wa taral mujrimina, kana ganin masu laifi kirminoni wanda suka yi wa Allah tawaye, wanda suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tawaye, wanda suka yi wa Alqur'ani tawaye. Zaka gansu yawma idin a wannan rana muqarranina, an daure su mutum bibbiyu fil asfadi a cikin maruruwa, kowane mari mutum biyu da sarƙa an daure su mala, amma masu laifi ake yi wa haka. Yan uwa musulmi, fa yu'khadhu bin nawasi, a dauro daga ƙeyan su a zo diga-dige a daure a hada da asfalt, wato wannan turako sai a daure su mutum biyu ake gwamawa, inji Allah. Sai ya ce
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Sarabiluhum, wandunansu sai aka kira wanduna, duk tufan jikinsu da riga da wando da fula da takalmi, min qatiranin, na narkakkiyar dalma ne da wutan jahannama. Wa tagasha wujuhahumun nar, wuta tana rufe fiskokinsu. Mala a wannan halin za a gansu. Sai ya ce
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Yajzi Allahu, Allah da haka zai sakan kama kulla nafsin kowace rai ma kasabat abunda ta aikata ma fa'alat. Inna Allah lalle Allah sari'ul hisabi, mai gaggawan hisabi ne ai. Hisabin Allah bai da wahala. Tun daga nan duniya ce wanda ya kaza dan wuta ne, wanda ya kaza dan aljanna ne. Me rage? Yace mana
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Malam, in dai bala'i ne da ba a so a shige shi, fa Allah ya faɗe shi. Yace to haza, wannan bayani da aka muku, balagun, isarwa ne, linnasi, ga mutane, idan kunne ya ji, in ji ku Hausawa, gangan jiki ya tsira. Waliyunzaru bihi, don a gargaɗe su da irin wannan narkon azaba da Allah ya gabatar. Wali ya'lamu, don su sani fa, annama huwa ilahun wahidun, Allah sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, shine abin bauta guda ɗaya wanda ya cancanta ya ce ayi ko a bari, shi kaɗai ne. Kuma Allah ya kawo wannan bala'i da za a auku a lahira, wali yadhakkara ulul albabi, don masu hankali su wa'azantu. Sai ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Surat Ibrahim ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda Allah ya ba mu dace aka faɗa daidai a ciki, da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga suratul Hijri, sura da ta yi maganan hijiri, dutse. Eh, hijiri dutse. Ana ce abin nan menene a wasu ayoyin ko? Asa kazzaba ashabul hijiri, hijiri din dutse ne. To wannan suran ta yi maganan wannan hijiri din, ta ce a ita sunan ta kenan. Amma wannan kazzaba ashabul hijiri yana shu'ara'i nake tsammani. To Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra. Ku dai saurara. Kullum ana ce muku idan wannan harufan sun zo daga bakaran su hannasu irin waɗannan, ku dubi gaban nan. Ba kowace magana ne Allah yake kawowa gaban waɗannan ba, ko dai ya nuna darajar Qur'ani, ko darajar bautansa, ko darajar kai sama da ƙasa ba wani sai shi, ko ya nuna muku littafinsa in kaga ya kawo su. Don haka suke zama huruhul muqatta'at litanbihi. Yace tilka, waccan sura yanzu wanda za mu shige ta, ayatul kitabi, ayoyin wannan littafi ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma daga Bakara har zuwa wannan sura, duk abin da aka karanta ayatul kitabi, ayoyin wannan littafi ne. Kuma daga ita wannan sura har mu dangana da nasi, ɗan uwa musulmi, duk abin da za a karanta ayatul kitabi, ayoyin wannan littafi, babu ƙarya ciki, babu maganar wani ciki, ɗan uwa musulmi. Wa qur'ani, kuma ayoyin qur'anin nan ne, mubinun ay mubayyinul halali wal harami, wanda ke bayyana halal da haram, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, was saliha wat taliha, yake bayyana mummuna da mai kyau, wa tariqal jannati wa tariqan nari, yake bayyana hanyar wuta da hanyar aljanna. To ayoyinsa ne. Sai ya ce,
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Rubama sau da yawa, rubama sau da yawa, tun daga nan duniya kafin ma a je lahira ɗin, ya waddu alladhina kafaru, kafurai suna buri, laukanu, da sun kasance musulmi na musulmi ne mana. Lokacin da aka haɗu a yaƙin Badar sun yi wannan ɗan dada sani. Sannan nan gaba idan an tsaye da kiyama, suka ga abin da ake yi wa kafirai, suka ga abin da ake yi wa muminai musulmi na ni'ima, to za su yi buri lau da dai a ce su ma kanu sun kasance musulmi na musulmi a duniya. Ɗan uwa musulmi, kai dai musulmi ana son ka ga dage kai aiki kai imani. Sai ya ce,
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل.
Menene?
فسوف يعلمون.
Zarhum, annabi Muhammadu, ka ƙyale su, ya akulu, su je su yi ta cin abin da suke so su ci, ba halal ba haram. Eh, ya'kuluna wa yatamatta'una ko eh ta kama takulul an'am wan naru matawallahu. Su je su ci irin su ji daɗi yadda dabbobi suke ji, su ci abinci yadda dabbobi suke ji. Baka taɓa jin dabba ta kewaye abu don haramun ne shi, baka taɓa ci ba. Ta kansa za ta bi kawai, shi ita duk ɗaya ne. To suka ce musu su je su ci irin wannan, wa yatamatta'u, su je su kole su ji daɗi, wa yulhihimul amalu, dogon lokaci ya shagaltar da su. Fasaufa, da sannu, ya alamuna, za su gane kurensu. Sai ya ce,
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Annabi Muhammadu, ga gaya wa mutanen nan naka, wa ma ahlakana min qaryatin, Ba mu taɓa hallakar da wata alƙariya da ta mana tawaye ba, illa walaha kitabun, face littafinta yana rubuce, ma'alumun, sananne. Mun san ranar da za mu hallaka su, suna yi wa annabawa izgilanci, suna komi, mu ko mun rubuta duk inda za mu hallaka su. Ka gaya duk al'umman da muka hallaka haka muka mata, inji Allah. Yace
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ba dukkan al'ummomin da muka halaka ba taɓa wata al'umma da ta riga ajalinta ba. Wai don ta ba mu haushi, ta fusata mu, inji Allah, mu kashe ta kafin lokacin ta yi, ba mu taɓa yin haka ba. Muna jira ne lokacin yayi. Wa ma yastakhiruna, babu al'umman da muka zo hallaka ta kuma wato ta yi jinkiri daga hallakan namu ko da na sakun ɗaya. Ya ce mana,
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
To malam, ka ji dai ƙarshe abun ma. Ka ji ƙarshe abun da Allah. Kamar ma dai abun bai musu, bai ma yi amfanin ba kenan kawai. Wa qalu, sai suka ce, ya ayyuhal, malam sun ji bayanan nan fa dalla dalla. Ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru, ya kai wanda yake rayawa, nan akwai rayawa a ciki, ya kai wanda yake rayawa cewa an saukar masa azzikru, wanda ya ce an saukar masa alqur'ani, innaka lalle kai la majnun, kai mahaukaci ne. Allah ku ji, yanzu wani abin yayi amfani ne a wajen su. Yace
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Yanzu ka riƙe Qur'ani mal aka ce maka haukaci, ai ka ji daɗi. Wala ko zagi na aka yi na ji daɗi wallahi. Law ma ta'tina bil mala'ikati, in ba hauka ba, malan ka ji kafirin nan fa. Law ma ta'tina bil mala'ikati, me ya hana ka zo mana da mala'iku? Fayashhadu ma taqulu, su riƙa shaidan abun da kake faɗa cewa gaskiya ne. In kunta, in ka kasance, mina sadiqina, kana daga cikin masu gaskiya. Yace
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Annabi Muhammadu, kayi haƙuri da wannan bakar magana da suka maka. Mu Allah ma nunazzilul mala'ikata, ba mu sauko da mala'iku, illa bil haqqi, sai in za su kife gari. Yau mai raunar mala'ikata, ka gaya musu ran da mala'ikuna suka zo, wallahi babu mai kai labari, duk za su hallaka. Mu Allah ma nunazzilul mala'ikata, ba mu saukar da mala'iku, illa bil haqqi, sai dai in za su kashe wasu ne, su jirkita su, su karɓi ransu, ko kuma a jirkice garin, shine bil haqqi a nan. Idan an karanta ma nunazzilu kenan, ma harfu nafayin, nunazzilu fi'lun mudari'un marfu'un bid dhammati wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu, al mala'ikata maf'ulun bihi. Saboda akwai masu karantawa ma tanazzalul mala'ikatu, haka ne ko? Ma tanazzalul mala'ikatu, ma harfu nafayin mamniyun ala la mahalla lahu dai kawai min al-i'rabi, tanazzalu fi'lu mudari'un marfu'un bid dammati, al mala'ikatu fa'ilun marfu'un bid dammati, shine tanazzalul mala'ikatu illa bil haqq. Wa ma kanu, idan muka turo mala'ikun da suke nema suka iso, wa ma kanu, ba su kasance, idan lokacin da mala'iku suka zo, mun zari da wanda za a saurara musu ba, kwana ya kare da suke neman mala'ika ya zo. Yace
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Maganar littafi mu kuma da suka ce nuzila alaihi dhikru innaka lakaribu da su, inna mu Allah, nahnu mu ne dik malan kadifawa nazzalna, sai da ya kawo Nana na guda uku saboda ƙarfin mulki da ƙarfin iko, saboda duk abin da ya tasa ba wanda ya sai tare. Ɗan uwa musulmi, ya ce inna lalle mu, nahnu mu ne, nazzalna muka saukar da azzikira wannan alqur'ani, wa inna kuma mu, malan kaji ya sake kawo ta, yana nuna maka ko ana ha maza ha mata, ya ce lahu la hafizuna, za mu kare alqur'ani. Kare da wannan annan annabi Muhammadu, mu za mu kare shi. Sai ya ce
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Yaya za su ƙi ka, su ƙi alƙur'anin ka? Wala qad, lalle haƙiƙa, arsalna min qablika, ai mun aiko manzanni kafin kai mu aiko ka, fi shiya'il awwalin, ai a cikin jama'an mutanen farko kafin kai ka zo. Yace
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Da suka haukata ka, suka maka bakar magana, karka damu. Wa ma yatihim min rasulin, su waɗancan na farkon babu wani manzo da ya taɓa zuwa musu, illa kanu, sai face sun kasance, yastahzi'una bihi, suna masa izgili. Babu manzon da aka aiko kafin kai face sai an masa izgili annabi. To don sun maka kai me ya dame ka? Kai haƙuri. Yace
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Kazalika, kamar yadda suka kika, kazalika, kamar yadda suka ki Qur'anin nan fafau inji Hausawa, naslukuhu, haka muke sanya kiyayyan annabawa da kiyayyan littattafan da Allah ya aiko, fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan masu laifi. Ba su son annabawa, ba su son littattafan Allah, ba su son annabi Muhammadu, ba su son Alqur'ani. A dalilin sanya musu kiyayya ga littafin Alqur'anin nan, ya ce
لا يؤمنون به.
Yace mana
وقد خلت سنة الأولين.
To zaka ga la yu'minuna bihi, duk yanda aka yi da su ba su imani da shi ba. To ka gaya musu, wa qad khalat sunnatul awwalina, hanyar da muka bi muka kakkashe arnan farko wanda suka musu da annabawa da littattafan annabawa, wa qad khalat, ai ta wuce, kuma an ba su labari, an murkushe Adawa da Samudawa da sauransu. Sai ya ce
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Kuma da suka ce law ma tatina bil mala'ikati in kunta minas, ƙarya suke yi. Walau fatana alaihim baban minas sama'i, da za mu buɗe musu ƙofa daga sama, domin sama ai mala'iku ne zalla, babu wata halitta sai mala'iku. Fazallu fihi, su zabo a ciki, ya arujuna, suna saukowa, mala'iku na saukowa suna dawowa. Su wayannan mutanen naka da suka nemi saukan mala'iku suna kallo, me za su ce?
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Kaji abin da za su faɗa. Laƙalu, da sun ce saukowan mala'ikun nan da idonmu ya gani, innama su kirat absaruna, amana rufa ido ne kawai. Ashe kaga ba mala'ika, Qur'ani ne kurun ba sa so ma. Kuma da za su ce rufa ido aka musu. Su ce bal ba ma rufa ido ba, na hannu mu dai kaumun mutane ne masfuru da aka rinjaye mu ta hanyar sihiri. Muna ganin abu kamar haka kuma ba haka ba. Kaga ashe Qur'ani ne dai kawai ba sa so. Yaya? To mu je.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Wala qad ja'alna fis sama'i, an gama wannan labari. Allah ya ce hakika mun sanya fis sama'i, a cikin sama, burujan, taurari. Ka fita da dirin nan ka gansu farcak inda babu hadiri. Wa zayyanaha, mun ƙawata saman nan da taurari malam. Kaga wata koriya, wata fara, wata jaja malam, wata cunkus, wata gashi nan dai. Lin nazirina, ga masu kallo. Ba wanda ba zai shi auna barjak inda ka son ka shigo wani katon birni ta sama. A jirgin sama malam kaga koyayen lantarki baka is haka sama take. Yan uwa musulmi, ya ce
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Wa hafiznaha, kuma wannan sama da ka ganta mun kiyaye ta, mun kare ta. Wannan ana labari tun daga saukowan Alqur'ani har zuwa yau. Tun ran da aka aiko Annabi Muhammad da Alqur'ani, wahayi zai sauka, saman nan da aka tsare aljanu suka je aka koro su. To tun daga nan Allah ya ce mun tsare wannan sama min kulli shaytanin, daga dukkan wani shaytani da zai je ya sato wato magana a wajen mala'iku, rajimin jefiffe daga rahamar Allah, mun kange wannan sama ne. Sai ya ce
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Illa, sai dai bayan mun hana zuwa sama na aljanu, manistaraqa sam'a, duk wanda yayi ƙoƙarin ya je ya saci ji a wajen mala'iku, to ku sa ido kuna ƙasa ma za ku gani, za ku ga fa atba'ahu shihabun, za ku ga yula ta biyo shi, mubinun, a fili ba a ɓoye ba. Kuna kallon taurari suna tafiya gudu haka ko? To aljani ake jifa. Masu tsaurin kai da bayan Allah ya hana, Allah ya kafa su ya ce duk shedanin da ya zo zai saci ji, ya ba da umarni taurarin nan su je su kona shi. Taurari aljanu ake konawa masu irin wannan shedanu.
Yace,
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Wal arda, ga ƙasa nan, khalaqnaha wa madadnaha, mun halucce ta ko mun shimfiɗa ta. Malam, wannan ma babu mahallin musu, don mai musun akan ta yake. Ta ga yadda zai musu, mai musun akai yake noma, mai musun akai yake kasuwanci, mai musu gidansa akai ya gina. Gane mi ina hanyar musu, malam? Babu. Wa alqaina fiha, ko muka jefa a cikin wannan ƙasa, rawasiya, duwatsu suka kafe ta. Wa a menene? Wa ambatana fiha, muka tsirar a cikin ta, min kulli shay'in, daga dukkan wani abu da za a ci da wanda za a ci, mauzunin, kuma a aune. Abincin da Allah ya wa ƴaƴan Adamu a aune yake, sai dai ayi babakere a hana ka, amma aune yake. Ya isa ƴaƴan Adamu, malam. Idan za a saki abincin nan, kowace ƙasa ta tafi taka, babu zalunci, duk duniya babu wanda ba zai wadata ba. Ɓangaren abinci ne, kowa zai samu. A aune muka yi abun nan, inji Allah. Muka auna muku ruwa, muka auna muku, amma sai mutum ya hawan da mai na mutum miliyan 1, saura na jin yunwa, amma dai Allah kan ya ce yayi wannan. Yace,
وجعلنا لكم فيها معايش.
Yace,
ومن لستم له برازقين.
Waja'alna lakum fiha ma'aisha, haka nan muka sanya muku ma'aisha, maraya a cikin ta, inda za ku zauna ku rayu. Wa man lastum lahu biraziqina, ko da abinda ba ku kasance gare shi biraziqina za ku iya ciyar da shi ba, za ku iya ta nema da kanku ku tara ba, Allah ne ke tara muku. Ƴan uwa musulmi, akwai abubuwan da ku za ku iya tarawa. Akwai bawan Allah da kullum sai dai da safe ya kada fuka-fukinsa ya je ya nemo, ya kawo wa ‘ya'yansa, ya kwanta, kuma sai gobe ya sake fita. ‘Yan uwa musulmi, akwai dabbobi masu kama da wannan iri-iri, da kuɗin da su gaba ɗaya Allah ne ke tara muku abin da kuke ci. To Allah, abin da muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abin da muka samu dace wajen Allah, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah ya tabaraka wa ta'ala, Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya, Allah ya zauna da mu lafiya, ya kare mana wannan fitintinu ya Allah. Allah ka sauko mana arziki da wadata, ka ɗauke wannan matsatsi da rashin ciniki, Allah ka saukar da ciniki mai albarka. Dan kasuwannin mu, Allah Ubangiji ya sauko musu da ciniki mai albarka. Allah Ubangiji, wanda bashi da shi, Allah ka ba mu albarka alqur'ani. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhaji Muhammadu, Allah ka tada, Allah shi ƙara buɗe, Allah shi ƙara buɗe, masha Allah. Sannan.